Baki da gashin wacce kashi na 8, wallafar Maryam Obam, wanda ni Aunty Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Tafiya suke a cikin motar, ga AC da ke kunne, gaba ɗaya sai ya ishi Auta, haka har suka shiga unguwar Rimi inda gidan Hajiya Amina yake. A wani katon gida suka nufa, inda direba ya wani mai gadi ya buɗe ƙofar gidan suka shiga. Bayan direba ya faka motar suka fito, inda suka nufa cikin katon falon gidan. Hajiya Amina ta kalli Auta da ke tsaye tana kallon falon, ga duka alama tana mamakin girman shi ne. Ta ce, "Auta, ki zauna mana." Zama Auta ta yi akan kujera mai mazaunin mutum biyu. Hajiya Amina ciki ta yi bayan ta ce ma Auta tana zuwa. Auta na nan zaune, cikin ranta tana faɗin, Masu kuɗi suna jin daɗi, wannan aljannar duniya haka, mai kuɗi ya ji daɗi." Fitowar wata yarinya wacce bata wuce shekara 25 ba, hannunta ɗauke da tray da snack da drinks, ajiye mata ta yi tare da faɗin bismillah bayan ta gaida Auta. Auta ɗaukar cup sai ta sa drink sannan ta fara sha. Ta wajen 20 minutes a falon sai ka Hajiya Amina ta fito, daga duka alama wanka ta yi domin ta canza kayan da ke cikinta zuwa wata doguwar riga 'yar kanti mara nauyi. Kallon Auta ta yi tana faɗin, "Sorry Auta, na bar ki na jira." Auta ta ce, "A'a, kar ki damu." Hajiya Amina zama ta yi akan kujeran da ke kusa da Auta, inda ta fara magana kamar haka. "Auta, na san kina mamakin abin da yasa na kira ki, ko ki ce kina mamakin abin da yasa na ce ina son magana da ke. To ba komai ba ne face business da nake son saka ki, ko in ce hanyar samun kuɗi. Na san zaki mamaki ki ce ban ga kowa ba sai ke. Abin da yasa na neme ki sai dan gaskiyanki, duba da yanda nan kika jajirce akan ba za a ma Hajiya Jamila lalle ba domin kin riga ta." Auta ta katse Hajiya Amina da faɗin, "To wannan wani irin business ne to haka?" Hajiya Amina ta ce, "International business ne." Auta ta ce, "Kamanya?" Hajiya Amina ta ce, "Kai kaya waje, ma'ana ƙasar waje." Auta ta saki murmushi tare da faɗin, "Ai ni Hajiya ko baki biya ni ba, in dai zan keta hazo, ai kenan an gama." Hajiya Amina ta yi dariyar samun nasara domin Auta ta yarda, inda ta ce Auta ta bata akan namba ɗinta domin ta mata transfer. Na Auta ta fara faɗa mata tana rubutawa, nan take ta mata transfer ɗin 600,000. Auta tana ta godiya, inda Hajiya Amina ta ce, "Sai ki siya wayar ko kuma ki bari in kin je ƙasar da za ki sai ki siya, domin waya a waje sun fi arha." Auta ta ce, "Hakan zan yi." Cikin sati ɗaya an yi ma Auta passport da komai da komai, inda za ta Dubai ita da Hajiya Amina da wasu mata biyu, in an haɗa da Auta su huɗu kenan har da ita Hajiya Amina ɗin. Satin su ɗaya suka dawo, inda kowace Hajiya Amina ta ba su 500,000 domin sun ci riba sosai. Safina ce zaune tana wanki, gaba ɗaya lodin kayan sun yi yawa. Kallo ɗaya zaka mata ka gane ranta a ɓace yake, domin daga duka alama ba ta son yin wankin. Tana yi tana sakin tsaki. Mama da ke ɗaki ta fara faɗin, "Wallahi idan baki daina wannan tsakin ba sai na fito na ci miki mutunci wallahi. Uban wa ya ce ki tara kayan wanki haka? In ban da ƙazanta mutum ya ta tara kaya babu wanki, sannan ki ce ba za ki wanke ba sai yaushe? Wallahi gwara ki wanke tun kafin in fito in tarar baki komai ba, sha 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 kawai." Safina fuska ta tamke ta fara faɗin, "Ni fa mama ba zan iya wanke wannan kayan duka ba wallahi, kayan sun yi yawa." Mama banza da ta yi ba tare da ta ƙara ce mata komai ba. Safina tana wanki tana yarfa hannu domin hannunta zafi yake mata. Ita dai ga ta 'yar talakawa, amma muddin ta yi wanki hannunta sai yayi saɓa, hannunta ya ta zafi. Lokaci ɗaya ta ce, "Mutum ya ta wahala, yanzu inda ni mai kuɗi ce da ba a washin mashin za a yi min ba, amma yanzu gaba ɗaya hannuna yana ta zafi." Zama ta yi ta kasa wankin, sai juya hannu take alaman ba za ta iya ba. Tab ta ji an kai mata duka a baya, ihu ta saki tare da riƙe wajen tana kuka. Mama ta ce, "Tun ɗazu kaya kala ɗaya kika wanke saboda iskanci, wallahi Safina zan saba miki." Safina da ke tsaye tana kuka hannunta riƙe a baya ta ce, "Ni fa mama hannuna ciwo yake min, kalla fa ki gani, gashi yanzu kin buge ni." Mama tsaki ta ja tare da kallon hannun Safina ɗin da ya tashi yayi ja. Lokaci ɗaya ta sa hannu cikin wankin Safina ɗin ta fara mata. Lokaci ɗaya kuma ta kalli Safina tare da faɗa, "Sai ki zo ki dinga ɗaurewa kina shanyawa, ko shi ma ba za ki iya ba." Safina da ke kallon mamanta cikin so da ƙauna ta zo ta sa hannu tare da faɗin, "A'a, zan iya mama na." Mama bata ƙara cewa komai ba. Safina kam ɗauraya take tana tunanin in ta yi kuɗi yadda za ta faranta ma mamanta, yadda za ta sa mamanta ta ji daɗin rayuwa. Salaman wani yaro ne ya katse Lubna daga duniyar tunanin da ta faɗa, inda yaron ya ce, "Ana kiran Safina in ji Kamal." Safina wani irin murmushi ta yi tare da faɗin, "Ka ce mishi ina zuwa." Yaron ya fita. Mama ta ce, "Waye Kamal har da wani a ce kina zuwa?"
Safina ta yi dariya ta ce, "Mama, shine wanda ya kama malls ɗin nan." Mama ta ce, "To dan ya baki sai me?" Safina, ban son hulɗa da samari kala kala. Mama na magana ne fuska ɗaure, alamar da gaske take. Safina shiru ta yi har mama ta gama, sannan ta ce, "Haba mama, ba fa saurayi na ba ne." Mama shiru ta yi lokaci ɗaya kuma ta ce, "Sai ki je ki sallame shi." Safina ɗaki ta nufa domin canja kaya, inda ta sa wata doguwar riga tare da sa hijab akan kayan. Fita ta yi kai tsaye inda ta gan shi a tsaye a wajen motar shi, sai yake da ƙananan kaya wanda ya mishi matuƙar kyau. Hangota tana tahowa ya sa ya fara sakar mata murmushi. Bayan ta ƙaraso, ita ma cikin murmushi ta gaida shi tare da faɗin, "Sannu da zuwa." Ya amsa da "Yawwa, ya kike, ya gida?" Safina ta ce, "Lafiya ƙalau, alhamdulillah." Ya ce, "Mu je can mu zauna mana." Wani dakali da ke wajen ya nuna mata, inda ta bi shi suka nufi dakalin. Bayan sun zauna, ya kalli Safina wacce take ta wasa da yatsun hannunta, ya ce, "Jikin da ya warke daga ganin alama." Ta ce, "Eh, na warke, yau fa wajen sati 1 ko 2 zan ce." Kamal ya ce, "Kai, gaskiya lokaci na tafiya, yanzu har yayi wajen sati 2. Ni ma ina gida yau babu ofis, na ji ina son fita yawo, na tuna da Malama Safina, na ce bari in zo in ce hi in tafi." Safina bata ce komai ba sai murmushi. Ita ta so ta bi shi su shiga mota su zauna, amma sun zauna a waje. Kamar ya sa abin da take tunani ce, "Mu je mota in baki sako." Bench ta yi suka yi mota inda ya ce ta shiga. Da sauri ta buɗe gaban motar ta shiga, sannan ta rufe, inda ya tada motar tare da kunna AC ɗin motar. Ɗauko wasu ledoji ya yi guda biyu manya-manya ya bata tare da faɗin, "Gashi, ya kamata ki bani namba ɗinki." Safina bata amshi kayan ba, ta ce, "Bani da waya." Ya ce, "Saboda me?" Cikin ran ta ce, "Saboda ban da halin siya," amma a fili ta ce, "Haka nan kawai." Murmushi ya tare da jan motar. Safina kallon shi da sauri, ganin ya fara tafiya ba ta fita ba. Kallon ta shi ma yi wanda ya sa ta yi saurin kawar da kai. Dariya ya tare da faɗin, "Wannan kallon ba sai da ki zan yi ba." Murmushi ta yi kawai. Makarfi Plaza suka yi, inda ya faka motar a ciki, sannan ya fito tare da kallon ta ya ce, "Mu je." Buɗewa ta yi ta fito, inda suka haura sama, shagon sayar da waya suka nufa. Mai shagon na ganin Kamal ya ce, "A'a, yau kai ne a nan, yaushe rabo?" Kamal ya yi dariya tare da faɗin, "Ka ji ka, wai yaushe rabo, sai ka ce ka zo nema na baka ganni ba. Kai da ka sa business a gaba baka harkan kowa, kiran mutum a waya ma baka yi. Mutum sai shagon wayar mutumin." To mutumin mai shagon wayar ya ce, "Kai har kana da bakin magana?" Ya ce, "A baiwar Allah, zauna mana." Zama Safina ta yi tare da gaida mutumin. Ya amsa tare da kallon Kamal ya ce, "Baka gabatar da ni ba." Kamal ya ce, "A ina?" Ya ce, "Wajen ta mana." Kamal dariya yi sannan ya ce, "Safina, kin ga wannan abokina ne, tare muka yi primary school har secondary, inda ya tsaya daga nan ya fara business, wai karatun ya ishe shi haka." Safina murmushi kawai ta yi, inda Kamal ya ci gaba da faɗin, "Abokina ne tun yarinta, amma kin gan shi kamar wani tsoho, ya tara gemu, kwata-kwata fa bai kai 30 ba." Mutumin ya ce, "A'a, ban son cin fuska fa." Dariya suka yi lokaci ɗaya kuma nan Kamal ya ce, "Sister ɗina ce, kar ka min fassara, waya saka bata mai kyau." Mutumin ya dariya tare da nufa waje wuri ya ɗauko mata wata Infinix mai kyau, ya ce, "Gashi," tare da miƙa ma Kamal wayar bayan ya ciro ta a cikin kwalinta. Amsa Kamal yana faɗin, "Wayar na da kyau, muna son SIM." Mutumin ya ɗauko SIM kala-kala, inda Kamal ya zaɓan mata MTN da kuma Zain. Ya biya kuɗin suka fita. Akwai masu rijista SIM a wajen aka mata. Kai tsaye gidansu ya kai ta domin ya sauke ta. Safina kam daɗi take ji. Na farko ga ta cikin mota sun yi tafiya mai nisa, gashi ta yi waya irin ta masu kuɗi, wato touch. Bayan ya faka motar ya buɗe tare da kwaso ledojin da ya zo mata da su, ya ce, "Bari in kai miki ƙofar gida." Gaba yayi inda ta bi shi a baya har ƙofar gidan, sannan ya miƙa mata kayan. Amsa ta tana ta mishi godiya. Murmushi ya tare da faɗin, "A'a, ba sai ki min godiya ba, wayar ki sa ta a caja, idan yayi full sai ki fara amfani da shi, SIM ɗin suna ciki, sai mun yi magana." Yana faɗin haka yayi gaba. Safina kam cikin gida ta yi, hannunta ɗauke da ledoji niki-niki. Ko da ta shiga ta ga gaba ɗaya mama ta wanke mata kaya ta shanya. Ɗaki ta shiga kai tsaye, inda ta ga mama kwance, daga duka alama ta gaji, shine take hutawa. Safina ta ce, "Sannu mama." Mama ta ce, "Ya miki kyau ai, daga ki je ki sallama mutum sai ki je ki rash." Ai ganin kaya da ta yi Safina ta ajiye ya sa mama faɗin, "Safina, wannan kayan fa?" Safina ta ce, "Mama, Kamal ne ya bani su." Mama ta ce, "Kika amsa kuma?" Safina ta ce, "Shine wanda ya bani malls." Mama ta ce, "Rufe min baki, wannan ba damuwa ta bace. Akan wani dalili zaki amshi kayan mutum baki san shi ba? Ba za ki maida mishi kayan shi." Safina ta ɓata fuska tare da faɗin, "Ya fata fatun ɗazu, sannan shaiɗan ne yake mai da hannun kyauta." Mama ta ce, "Safina, ina raba ki da amsan kayan samari, yanzu duniya ta lalace, yanzu da da ba ɗaya ba ne, ba kowa yake abu saboda Allah ba."
Ta ce, "Mama, wannan mutumin kirki ne." Mama ta ce, "Safina, ki yarinya ce, abin ba a goshe ki ba balle a gane. Ni dai ban son amsan kayan kowa, ina zaman zamana, ki jaza mana bala'i." Safina ta ce, "Mama, babu abin da zai faru, kin ga har waya ya ban." Mama ta ce, "Safina, abin yayi yawa, ban yarda ki amfani da wannan wayar ba." Safina ta fara faɗin, "Kai mama, me dan na yi amfani da wayan? Kyauta fa ya ban." Mama ta ce, "Na faɗa miki ban yarda ba, ki bashi wayar shi." Ɗauko ledojin mama sai ta fara buɗewa domin ta ga me su. Kayan tea ne, Nido babban gwangwani da Ovaltine da su shuga da shuga na kwali. Ɗaya ledan kuma kayan chocolate ne. Mama ta ce, "Safina, ni dai hankali na bai kwanta da wannan kayan ba gaskiya." Safina dai shiru ta yi domin tun da mama ta ce za a mai da waya ta yi shiru akan me za ta mai da waya bayan ita ma ta fito gari. Mama ganin ta yi shiru yasa ita ma ta yi banza da ita. Safina kam tana ganin an kawo wuta ta sa wayar a caji. Yau wajen sati 2 tun da Kamal ya tafi bai ƙara dawowa ba. Tun mama na magana akan ta bashi wayar shi har ta yi shiru ta daina, tun ta ce bata san inda za ta gan shi ba. Ganin haka yasa Safina ta ci gaba da amfani da wayar tun da mama ta yi shiru. MD ne zaune a katon falon gidan shi, daga shi sai boxer da wata yar top, yana danna wa laptop. Daga duka alama yana abu very important ne, domin gaba ɗaya hankalin shi kan laptop ɗin, ko in ce akan abin da yake yi. Kausar ce ta zo ta bayan shi inda ta sa hannun ta ɗauke laptop ɗin tana dariya. MD da sauri ya tashi yana faɗin, "Give me the laptop." Kausar na dariya ta ce, "No way," tare da kashe laptop ɗin. Sannan ta ce, "Kaga na kashe ma." Ya ce, "How dare you zaki kashe? Kin san abin da nake yi kuwa? Kin san kashe wanda kika yi asara kika ja min?" Wani irin kallo ya mata tare da faɗin, "You will pay for it." Ganin yayi gaba yasa ta bishi tana faɗin, "MD, please ka saurare ni dan Allah." MD tsayawa ya tare da daka mata tsawa yana faɗin, "Ki tsaya inda kike, just go away, I don't want to see your face. Kar ki bari in yi miki abin da zaki regretting." Ta ce, "MD, please forgive me. Idan kai asara just kwana 2 zaka iya mai da kuɗi." Ya ce, "Enough, ni ɗan kasuwa ne, ban san asara ba, haka ban san faɗuwa ba. Komai nawa ina yi ne akan riba." Dan shiru yayi na wani lokaci kafin ya ce, "Wannan ne reason da yasa na fi son in zauna alone without anyone. Kin sa na rasa babban dama yau. For the first time ina son abu amma kin sa na yi losing just saboda madness ɗinki, and I promise you will pay for it." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ci mu a cikin shirin na gaba domin mu je ni za ta kaya. Mun gode.